Shi ma ya shigo, wato mashaƙi. Gashi muna tare da shi kamar yadda kuka ji muke lissafo saƙonni, dama muna cewa shi ya rage, kuma gashi shi ma Allah ya kashi yanzu ya shigo. To da farko mashaƙi akwai Alhaji Musa Saudiya, wanda Alhaji Musa Saudiya ya ce a baka ₦5,000 saboda wannan ajo naka yana Saudiya. Bayan shi kuma Alhaji Musa Saudiya akwai yauwa Alhaji Nasiru, bari mu biyo mu gani. Bayan Alhaji Musa Saudiya.
Ɗan rage mana murya kaɗan.
Akwai wani bawan Allah shi kuma wanda shi ma ya ɓoye sunansa, wanda ya ce a ba Autan Mamman ₦3,000 shi ma saboda ajanka da ya ji an yi, ya ce bai samu ya shigo ba, shi ma ya ce a baka wannan saƙo. Bayan wannan kuma akwai wato Alhaji Rabi'u Saudiya, shi ma wanda ya ce a baka ₦4,000 shi ma saboda wannan ajo naka, wanda shi ma ya ce bai samu ya shigo ba. Sannan akwai wato Ayuba Adamawa, wato Ayuba Adamawa ma wanda ya ce a bawa Autan Mamman ₦2,000. To dai a gurguje Autan Mamman, wannan dai su ne saƙonninka wanda aka ce a baka. Saboda haka Autan Mamman, ga wayannan kuɗi wanda riƙe nan, duk wannan gayyarka ce. Me za ka ce wa wayannan bayan Allah?
To ni zan ce musu bayan an fara da salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Masu kallon mu na duniya baki ɗaya. To sai dai godiya, yanda na saba cewa can baya haka zan ce ko yanzu godiya ce. Bayan haka ban san wani abu da zan ƙara cewa ba. Sai dai godiya tsakanina da su da ƙauna da soyayyar da suke. To ba damuwa, na gode, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Na gode sosai.
Allah maimaita wannan ajo ko?
Eh to Allah ya maimaita, tunda ka gama komai Allah ka ce.
Eh, gaskiya ne.
A Autan Mamman, waɗannan masoya da suke aiko da saƙo daga sassa daban-daban na duniya sun ce duk da baka wasa yanzu suna tare da kai 100% kuma abin da suke so dai su dinga ɗan ganin gilminka, saboda in ba sa ganin gilminka ɗin to ba san inda za su neme ka ba.
Allah ya ƙara maimaitawa. Sunana ne. Ban gane su ringa ganin A ina kenan?
Eh, su dinga ɗan ganin gilminka dai haka a nan Maraba.
Kamar a cikin hili kake magana ko a ina?
A'a, ba wai cikin fili ba dai, su dinga ganin ɗan gilminka dai, in ana yanzu wannan ba gilminka aka gani ba.
Yau ni da nake kwana a nan ka ce min gilmi.
A to ai kar a neme ka a rasa ne abin da suka ce kenan.
Ina ai ba a taɓa nema na a rasa ba ka san.
In aka neme ka aka rasa ba san inda za su same ka ba.
Ko nema na kai ka rasa a ka san wanda za ka ba abu, ko nema na kake zai ajiye.
Eh.
Haka ne ayyo sai na dole yana yi.
Kamar wa kenan? A'a to.
Hali ya sani.
To.
Eh.
Okay. Ni ma uwa na so in sani ba, amma fa ban sani ɗin ba.
To. Eh.
Yanzu muna wannan harkar duniya tana kallon mu ne, kan mu yi ɓaran-ɓarama ba zai kyau ba.
Eh.
Eh. Ba zai wannan magana.
To masu kallo wanda suke aiko da saƙo daga sassa daban-daban na duniya, muna godiya da irin wannan saƙo da kuke aiko wa 'yan dambe da su 'yan jarida da duk wanda kuke aiko wa
Eh.
A taƙaice dai bari mu fara soke wa'innan.
saƙo. Allah ya saka da alkhairi.
Za su aljihu?
Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka.
Eh. Saboda tsaro ne.
Muna godiya, Allah ya saka da musu. Me za ka rufe mana da shi kafin mu sallama wata mu shigo da bakin da za mu tattauna da su yanzu?
To, alhamdulillah masu kallon mu, a gurguje wannan saƙo zuwa da yanayin lokaci mun sallama Autan Mamman, ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara cewa Allah saka muku da alkhairi da wannan saƙonni da kuke turowa bayan Allah nan har da mu kanmu, kuma muna muku fatan alkhairi. Muna ƙara gaya muku ranar Lahadi mai zuwa in Allah da ajin 'yan jarida za a yi, wanda duk muna tare da shi kansu masheƙi a wannan gida na wannan babban ajo da za a yi mana, mu ma duk suna tare da mu kuma muna tare da su.
Ƙwarai kuwa.
Fatan alkhairi da kowa da kowa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To ka ji wai wani ya ce wai ranar auta zai dawo dambe, wai ranar ajan mu zai tara tuba, zai shiƙa.
Daga ajin 'yan jarida?
Auta, eh, auta za ka shiƙa ranar Lahadi.
Zai shiƙa? To, komai na Allah ne. Eh.
Eh.
Kayan farmakon maganar me kace?
Eh, za ka yi shiƙa, za ka ƙara tuba.
A'a, wanda ya gaya ma da kai hiɗi ka ce me kai hiɗi farko.
Na ce suna son su dinga ganin gingimtawarka.
Ka ce wai wani ya ce ranar zan dawo dambe.
Eh. Eh.
Kaga tun a nan ka ba kanka amsa wai.
Eh.
Eh, to ita wai tana cikin
Wai
Wai wai ɗin
tantama ne.
kai to kaga ashe
tana cikin tantama, kai za ka warware ni.
To anything dai komai zai iya faruwa ai.
tantama ina.
Allah ba mu rai da lafiya kawai.
Sai dai Allah ya kai mu rana, sai dai Allah
Wai a'a wannan dai tantama dai yake yi.
sai dai Allah ya kai mu ranar Lahadin kawai. To masu kallo, eh, eh.
To ka ji ma ya daina ma tantama.
Wai shi Alin. Wai ban gane dai tantama ba.
A to shi aka ce tantama yake, sai na ce to sai tantama tana cikin guda biyu ne.
Eh.
Me ya ce, me ake nufi da wai?
To shine kai nake son tambaya.
A'a shi dai zaka tambaya.
Shi wa?
Shi Alin.
Yanzu dai musu ba mu rufe wannan shiri mu ce wa masu kallo sai sun zo ranar Ladi, ranar za a ajin 'yan jarida a wannan
Eh.
Amma kuma ka san wani ya aka yi ne ba na ƙarya.
gidan dambe. Eh.
Faifai ne.
Eh.
Zan iya rihe ta yanzu.
Eh.
Amma rana ai za a gani in ma zan
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Eh. To masu kallon mu mun gode.
Masheƙi ne.
Nan ne ta wuce sauran 'yan dambe. Na